Sakamakon son zuciya da cin amanar da aka aikata a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 a ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fadar shugaban ƙasa, yau an shiga wata na 18 yana cikin ɗaki kwance, bai san miyar da ake sha ba. Ce nikai a wata rana 28 ga watan Yuli, shi da kanshi da kanshi ya hito cikin talabijin ta ƙasa yana kwaɗi da babban murya cewa wanga al'amari na 26 da suka aiwatar saboda dalilai biyu ne. Na farko, tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Na biyu, ya ce ana cin hanci da handama da babakere gami da nepotism. Ga lokacin nan ko da alama bai yi zancen sojojin ƙasar Faransa ba da kuma sauran sojojin da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da ya kai manazarta al'amarin yau da kullum aza ayoyin tambayar cewa duka zadingen da Cani ya yi yana cewa tsaro ya taɓarɓare, har ya zana al'amarin Tongo-Tongo, Chinagodrar, Bosso da dai sauransu. Alhali ko alama ba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum wannan al'amari ya kasance ba. Akan maganar cin hanci da rashawa da handama da babakere, nan ma masu hankali gami da tunani sun yi ittifaƙin cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shine ya lashe takobin cewa sai ya maido mu wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar kima da martabarta ta hanyar shiga ƙafar wando guda da maciya amanar ƙasa masu cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism kin, saboda ba ɓoyayyen abu ba ne. HALCIA Bazoum ya faɗi da babban murya cewa shi baya ma shari'a katsalandan, don haka dosiyan nan 120 a ba gawa kashi, mai rai ya gani ya ji tsoro. Hakan ya kai hukumomin shari'a cabke mayya-mayya gasum-gasum mafiya kusa da iko a siyasance, kasancewar galibinsu 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ne. To mutumin da adda wannan niyya, daga baya wani ya hito yana ɓaɓatu ya yi zancen cewa ana cin hanci da rashawa da handama da babakere. Sannan kuma wani abin da ke gaban mamaki, yau watanni 18 Cani na can kwance cikin ɗaki, bai san yadda ake sha ba. Al'amari na ta gayyana yana ƙarawa a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Marmakin a ɗauki mataki, hasili ma mutanen da ya kamata su shiga gaba, chef des opérations, mayya-mayyan janar-janar, sun komo cikin birarraka suna shan AC, sai maganar bayar da kwangila, suna sayan gidaje suna sa haya da dai sauransu. A ɗaya ɓangare, talaka bawan Allah rayuwar shi na ci gaba da fuskantar matsaloli ta ɓangaren tattalin arziki da tsaro sakamakon ci gaba da wanzuwar da ta'addanci ke yi a cikin garuruwa daban-daban na ƙasar nan. 'Yan ta'adda sai barazana suke, suna ƙara suna kore mutane daga cikin garuruwansu. Ku dibi abin da ya faru cikin garin Sakwara jiya, kilomita 11 da birnin Tillabéri. 'Yan ta'adda suka zo suka ƙone ma'aikatar magajin garin, mutum biyu farar hula suka rasa rayuwarsu, suka ƙone motuna, suka tahi da mota biyu. To ina maganar yaƙi da ta'addancin da Cani ya yi bugun gaban cewa ana yi cikin ƙasar mu ta Nijar? Ko da yake abin baya ba da mamaki, saboda shi da kanshi ya hito ya kwaɗi da babban murya ya ce ya san inda 'yan ta'adda suke, amma baya da kuzarin ya je ya yaƙe su. Jama'a 'yan uwa musulmi, mu gaya ma kanmu gaskiya irin ta fi sabilillahi. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wani yanki cikin ƙasar mu ta Nijar ke da kwai cikin hannun 'yan ta'adda wanda jami'an tsaro FDS suka kasa zuwa su je su yaƙe su tatak tatak? Kuma ba ɓoyen al'amari ba ne, daga cikin ƙasashen Burkina Faso da Mali ne 'yan ta'adda suke shigowa su kawo mana hari, kuma lokacin nan ba su sha da daɗi ba. Bazoum shi da kanshi ba sako ba, ya je cikin garuruwa daban-daban na ƙasar nan, kamo daga Barwa, Anzuru, Bangi da dai sauransu, inda aka je aka mai da mutane cikin garuruwansu na ainihi, kuma aka ɗauki matakin ba su kariya. Modi da kanshi a matsayin shi na shugaba na rundunar sojoji ya hito ya kwaɗi da babban murya ya ce Bazoum ya biya su baya da bashi, ya ba su dukkan abin da ya kamata ya ba su na makamai gami da kayan aiki, ya kuma kwantar musu da hankali ɓangaren iyalan nasu, don haka suna godiya suna ƙarawa. To kuma yanzu daga baya an zo a karanta ma mutane maganar banza da wofi, mutane kuma saboda tsabagen rashin tsoron Allah zo su taɓa su ce abin da aka yi daidai ne. Wallahi Allah baya gyangyaɗi bai kwana. Saboda haka mu maido hankalinmu cikin jikinmu. Duk wanda ya saki Allah ya kama wani abin Allah, wallahi sai ya ga abin da rayuwar shi ba ta ƙauna. Yanzu abin da kenan yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, ana hitowa ga hili ƙarara ana yi ma Allah izgili, ana ba bokaye maƙaryata damar su faɗi cewa za su ba Nijar kariya da aljannunsu. Saboda Allah jama'a, wurin ga an yi ma Nijar da al'ummar ta adalci?
Ƙasar da ake bugun gaba cewa kashi 99 cikin 100 musulmi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ina hankalin mu ya shiga? Ku an kare ku lura ku gane, cikin maganganun nasu su kan kansu bokayen akwai tumka da warwarewa. Lokacin da suka ce su suna takama da Doguwa, Dango da Marikire da dai sauransu, kuma sai suka komo suna cewa a'a, a taimake su, a ba su hannu. To kenan ya kamata mutane mu maido hankalinmu cikin jikinmu. Yanzu in ba ɓacewar basira ba, mutumin da ke rayuwa cikin bukka, kai kuma kana da gida, kana da mota, kana da iko, kana da kuɗi, dan dai tsabagen rashin hankali sai ka zo wajen shi ka ce ya taimake ka. Ya iya taimako abba ya taimaki kanshi ba? Ya iya taimako abba ya ma kanshi kuɗi ba? Ya iya wani abu abba ya ba kanshi kariya ba? Ya iya wani abu in mutuwa ta zo ɗauka shi ya tura mata aljanna ya ce su kashe ta? Yanzu ku dibi irin mawuyacin halin rayuwa da al'ummar ƙasar mu suke fuskanta cikin birane da ƙauyuka. Isansu ya yi tsada da yawa, abin da ke kawo ƙarin hauhawar farashin kayayyaki. Amma marmakin a ɗauki matakin magance wannan matsala, sai ana neman a aza laifi a kan wasu, a ce wanga ɗan kasuwa ya ƙi sai da shinkafa akan farashin da sojojin suka ƙayyade, alhali kasuwanci ƙa'idodi ke gare shi. To duka waɗanga abubuwa da kenan suna damuwa 'yan Nijar. Wai Cani da kan hito wai yana ce mu mutane ai sakamakon liƙe Orano da aka yi, yanzu matsala tana can ta addabi mutanen ƙasar Faransa, cikin shara suke beto suna neman abinci. Daga nan su kuma waɗanga 'yan sabo da yi mutanen Abdullahi Kulbali RTN, wai sai suka ɗoka har da ɗauko wata bidiyo cikin TikTok, wai suna sa wai wasu tura suna faɗin cewa suna cikin matsaloli. Kuma ku dibi wani abun mamaki, cikin bidiyon da suka sa, mutumin da ke magana a ƙarshen magana shi sai kwatanta cewa wai wajen euro 200,000 ake biyan shi, sama daga jikka 800 kuɗin mu na sefa. Yau ina ruwan mu? Wanga shine abin da ya damu 'yan Nijar. To a hito a yi mana bayani dalla dalla. Wagga bidiyo da muka ga tana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda sojojin haya na Wagner na Rasha, duk da cewa Cani ya hito ya ce ƙarya ce ake musu, babu sojojin hayar da suka kawo, sai ga su da rana kiri-kiri har roban da bayan ruwa cikin birnin Yamai suna raba mu mutane abinci. To shine souveraineté ce nika yi a birnin Lome. General Muhammad Tumba ba cewa yi ba su buƙatar Wagner cikin ƙasar mu ta Nijar? A dibe shi, shi da kanshi Wagner ne. To waɗanga masu raban shu daga sama suka faɗo. Shine muka ce muku an ƙi kwando an so kwando, amma har yanzu ana cikin kwankwando. An ce an kori turawan ƙasar Faransa, an kori na Amerika da dai sauransu, waɗanda da hulɗar da ke da kwai tsakaninmu da su kowa ya gani ya shaida, suna yin hanyoyi, suna yin asibitoci da dai sauransu. Su ne aka ce an kora saboda souveraineté, amma an kawo waɗanda suna nan suna raba ma mutane shu. Ya kamata 'yan ƙasa a gane cewa renin wayon ya yi yawa. Waɗanda suke kewaye da motocinsu ana raba musu shu, talauci da yunwa ne ke gare su ko kuma kaka al'amarin yake? Abin da 'yan Nijar suke buƙata, haɗe gatarin da Cani ya ce ya iya yi, har yanzu har gobe abin ya gagare shi, saboda bai hito daga cikin ɗaki ba ma, ballantana ya zagaya ya ga menene gaskiya abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. In kwaran shi ta kasa ci da talakawan ƙasar ta, mi ya sha mana kai? Mu uwayenmu da kakanninmu da ke cikin mawuyacin hali sakamakon cin amanar da aka aiwatar a ranar 26 ga watan Yuli, abin yayi tiki-tiki, aka rasa inda za a dafawa sam. Shine abin da ya sha mana kai. Ba a zo a cika mu da sabbatu irin na banza da wuhi ba. Duk wanda ya ɗaga murya ya ce an aikata ba daidai ba, sai a yi ƙoƙari a murtsike shi, a ce an amshe ma mutum nationalité, shi ɗan ta'adda ne, ba ɗan ƙasa ba ne, da dai sauransu. Saboda haka duniya aka ce makaranta ce. Ita in ta tashi maka wa'azi ba ayoyi take ja maka ba, a'a, kai take maidawa aya. Ga misali nan daga babban kafiri Fir'auna, da ya dogara da bokaye ya saki Allah ya kama bokaye. Kaka ta kaya da gaskiya ta yi halinta, su da kansu bokayen shi da yawa suka ce sun kwammace su sha azaba, sun yarda sun amince, sun kasa, su makaryata ne su. Yanzu gashi nan Fir'auna ya zama abin misali. Saboda haka a yi ƙoƙari a saki mutum a kama Allah. Wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa mai. Kuma masu ƙoƙarin su ɗarme ƙarya gindi su yi mata kwaskwarima, wallahi duk kwaskwarimar da aka yi maƙarya, ƙarya take, ƙarya za ta zama. Matsawar akwai zamba cikin aminci da cin amana da tuggu da makirci, in ba an komo an daidaita wannan al'amari, duk wata kwaskwarima da za ku yi, duk wasu addu'o'i da za ku yi ta yi, kuna tsine ma mutane tsinewa irin ta babu gaira babu dalili, wallahi kanunku ne kuke tsine ma. Saboda duk lokacin da kuka ce wanda ya cuci Nijar, wanda ya zalunci Nijar da sauransu, kun san wanda ya cuci Nijar, kuma kun san wanda ya zalunci Nijar, kuma kun san wanda ya haddasa fitina cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.